Muna da social interactions ba kamar Bature ba. Bature, social life ɗin Bature is limited. Mafiya akasari sai on Friday zai tafi club ya zauna ya ɗanyi abubuwan shi da shi da abokansa. Haka ne? Daga nan in matan ne za ka zo ka tarau su ma sun tafi club da safe, a zo a ta ɗiban su, ana kwashe su, ana wanke su, da sun bugu ba su ba san ina suke ba, sun yi kashi a jiki, sun yi fitsari a jiki, sai masu environmental sai su zo su daɗa kwashe, saboda shi ne social me life ɗin Bature. Bature yana da wahala ya samu aboki a life ɗinsa. Yakan yi abokai a school, amma daga school kuma sai dai ya samu colleagues. Da haka daga lokacin da mutum ya fara aiki, shi fa kawai ya riga yawa rayuwarsa ne iyaka. Bature tun da ko haka ne, to only friend da yake da shi a duniya wace ce? Matar shi ce. Haka ba za ka ɗauko rayuwa ta Bature ka zo ka ce za ka zo ka yi rayuwar me. Mu kuma nan ba a rabuwa da abokai har mutuwa. A ban san ko an gane me nake. Duk mutumin da yake da friends suna nan tare da shi tun haihuwa, suna nan tare da shi lokacin girmansa, lokacin aurensa, lokacin gwaza, kuma sun yi contributing wani abu a rayuwarsa. Shi kuma Bature ba wanda ya taɓa shi ko sisi, ba wanda ya taɓa shi ko sisi. Kai kuma nan gurin kana da waɗanda zaka zo ka ce sun baka me assistance a rayuwarka, har a auren ma sun yi contributing kuɗi sun baka, ko sun lokacin da ka ce za ka yi kaza su suka yi, lokacin da aka yi kaza su suka yi, ka taso a rayuwarka suna ta yi maka abubuwa. Da haka kana tare da wasu mutane waɗanda yake mai abokai ne. Mun tafi muna Saudiya, wani sai ya ga Turawa duk inda fararen nan, any duk white people, za ga mutum da matarsa sai ya riƙe ta mai gam, suna tafiya haka tare. Sai ce wala abin ya ba su sha'awa. Na ce ba su da abokai ne. To amma mu kaga yanzu mu yawa abin yayi, ba su da abokai, ba su da friends gaskiya. To amma mu za ka zo ka tara hatta mata aure tana da ƙawayenta, kuma ba sa rabuwa da ita har mutuwa. Ko an yi faɗa za a dawo a me a shirya. Namiji shi mana da me abokansa. Da haka kada ka yi demanding ɗin rayuwar da me Bature yake da matarsa, ka ce wai kai ma kana so mijinki baki ya yi wannan me rayuwar da ke a wannan garin. Ina kallon za ka tar wani abu ne da zai ba da wahala a kai.